Zai zo ya ci gaba da aikin shi kamar yadda ya saba. Idan haka, Sakatare Suleiman Abdullahi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. الحمد لله. Kamar irin yadda aka sani, in muka zo irin wannan babban taro na musulmi da muke ce ma wa'azin jiha, to akan zo wani lokaci majalisar malamai ta ba da dama domin mu mu gabatar da shugabanni waɗanda Allah ya ba ikon zowa, shugabanni na al'umma na wannan jiha ta Tasawa. Kuma alhamdulillahi, kamar irin yadda kowa ya gani, ga su nan tubarkalla sun zo domin su karrama wannan zama na musulmi. Allah ya saka musu da alheri. Za mu ba su magana ɗaya bayan ɗaya, tunda akwai préfet, akwai mai martaba, akwai SG na mairie, da kuma su shugabanni na Ihya Sunna, waɗanda irin yadda ku sani shi ma al'ada ne mukan fara mukan ba su magana. Akan hakan gane, ba da wata wata ba, za mu gayyato shugaban Ihya Sunna na Tasawa gaba ɗaya domin ya gabatar da jawabin shi na godiya, na maraba da baƙi da addu'o'in da suka dace ga wanga lokacin. Shugaba Malam Anas Saidu Tasawa, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda ke da kowa da komi, da ya ba mu wannan dama da muka tattaru a wannan wuri, wato ba don komai ba sai dai li takuna kalmatullahi hiya al-ulya wa kalmatul ladzina kafaru sufla. Mun haɗu ne don kalmar Allah, kalmar la ilaha illallah, zamanto ita ce madaukakiya, kuma kalmar kafirci zamanto ita ce maskanciya. To duba da wannan muke ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, shi da ya so hakan kuma ya ba da wannan damar. Na biyu, muna godiya dan an ce wanda baya gode ma mutane baya gode ma Allah. Muna yin godiya ga duk 'yan uwa musulmai wanda suka yi faɗi ka tashi, wato da abin da Allah ya warkake musu na dukiya ko na ilimi ko na tunani da suka bada domin irin wannan tsari ya tayi kamar haka, Na yaɗa sunnan Manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan ƙasa, kuma a cikin wannan jiha ta Tasawa baki ɗaya. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk wani wanda ya motsa, ya yi wa duka tashi, ya yi yunƙuri, Allah ya amshi aikin shi, kuma Allah sa mai cikin mizanin hasanati. Musamman ma gaskiya muna godiya ga shugabanninmu don irin jan ƙoƙarin da suke badawa da haɗin kai da suke ba wannan addini. Kuma ma in ce wani lokaci ma dai ne da Allah ya kawo da ya kamata mai hankali wanda ya san baya in ya kalli yanzu ya yi godiya ga Allah subhanahu wataala. Dan abin da nake kallo yanzu, kuna kallon ko a ina muke a nan? Bisa mumbari muke. Wannan mumbari ne na dandali ne na siyasa, na harkan mulki. Akwai wahalan gaske a ce an yi irin wannan taro, a ce almajirai ne, malamai ne ke magana a cikin irin wannan wurin. To amma da shi Allah ke canza komai, shi muƙallibal wato umuri ne, shi ke caccanza lamurra. Yau an kawo wani lokaci wanda kaga wannan wurin yau ya koma kuma dandalin wa'azi. Wannan ci gaba ne ko ba ci gaba ne? Wannan ci gaba ne, 'yan uwa musulmai. Allah ya kawo wani lokaci da aka samo wasu shugabanni wanda Allah ya sa suke da tunani ƙwaran gaske cikin harkan addini, bal ma suke so su amshi jagorancin addinin, ko ba haka ba? To wannan tunani nasu har ya ba da daman, ba na mancewa, wato shugaban gunduma da muke zantawa da shi, sai na ga ya yi murna ƙwaran gaske, ya ce me zai hana a kawo wa'azin nan a yi shi nan wurin? Sai muka ga ya ƙarfafa abin ƙwaran gaske. Kuma dama dai kwanan baya shi da kanshi ya haɗa irin wannan taro, irin wannan wa'azi da aka yi na cikin ƙwaryar Tasawan baki ɗaya, aka yi shi daidai wannan wurin, kuma ƙarƙashin gudunmuwar da ya ba da. Wannan wani abu ne da Allah ya kawo wanda ya kamata in an ga irin wannan a yi godiya ga Allah, kuma wanda ya yi irin wannan ƙoƙari a bashi kulawa, don farawa ce, matashiya ce suka yi, ba mu san ba ma nan gaba inda za a kaiwa. Haka muke godiya ga sarakunanmu da waɗannan da kuke gani muna tare da su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mana su, Allah ya sa ma zuri'ansu albarka, dan ba mu taɓa neman wani gudunmawa ba ko kuma mu kai wani koke, face dai gwargwadon iyawa sai sun yi mu abin suke yi. To wannan kuma su ma kulawarsu da addininsu ne, da ganin cewa alhakin da Allah ya ɗora musu babba ne, har ɓangaren addinin ma ba su ɗaga ba. Da haka muna musu addu'a, Allah sa musu albarka, da Allah ma zuri'ansu albarka, ya tsare musu matsayinsu. To sai addu'a ta musamman kuma zuwa ga duk wani wanda Allah ya ba shi dama ya taho tun daga garinsu ko daga unguwarsu ya zo wannan wuri, ba don kawai ba don in an tashi a ce komo, a kiro shi gehe a ce isin yanan amshi nan. Ya san kawai ya zo ne don ya saurari maganar Allah subhanahu wataala, da nihin cewa yana son ya san me Allah ke so a yi, yana so ya san me Allah ya hana, dan ya yi wannan da aka ce a yi, kuma ya ƙaurace ma abin da Allah ya hana. Allah sa mai duk irin wannan gurin, Allah cika mai gurin shi, Allah ya sanya haka ya kasance. Kuma addu'a ta musamman dai hallau, kamar yadda nace, ina fatan duk wani wanda ya zo daga gidan shi zawa nan, Annabi ya faɗi wata magana cikin wasu hadisai daban-daban da yake cewa, wato duk wani kafa, kamar yadda Umar ya faɗi magana, yake cewa duk wani kafan da ya kura cikin hanyar Allah, wannan kafan baya shiga gidan wuta, baya shiga cikin gidan wuta. To ni ko na san duk wanda ya taho daga unguwarsu ko daga garinsu, musamman wanda suka taho daga wurare masu nisa, an samu ɗan shan kuran da sauransu. Muna fatan wannan magana da Annabi ya faɗi, Allah ta sa ta tabbata ga duk wani wanda ya zo nan wurin, da ma wanda bai zo ba yana da nihin ya zo, Allah ya cika mashi wannan nihi. 'Yan uwa musulmai, lokaci ne da za mu ma Allah godiya ƙwaran gaske. Lokacin wannan yana da albarka a gefe guda ƙwarai, duk da cewa kuma gefe guda na da haɗari, haɗarin shi ya isa, wanda shine malamai ke ta ƙoƙarin ganin yaya za su gwada ma mutane wannan matsalan, kuma su yi ƙoƙarin ganin cewa mutane sun janye. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya amsa wannan niyya. Sai kira na ko kuma in ce godiya ta musamman ga shugabannin wannan tafiya. Shugabannin wannan tafiya, ba ma abin da za mu ce su kawai sai dai mu kama bakin mu ce shi Allah da suka yi dan shi ya sani, shi ya san me zai musu. Don wannan tunani ne mai kyawun gaske. Duk mutumin da yake da ruhi na addini ya san irin wannan haɗuwa haka irin wannan a ƙarƙashin sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi irin wannan tunanin, ba abin da za ce sai dai Allah sa aljanna ta zama komai shi. Muna fatan Allah ya saka musu alheri wanda suka riga mu tafiya, wanda ke da ran kuma muna fatan Allah tabbatar da mukan aikin har mai ɗauka ta zo ta ɗauke mu. 'Yan uwa musulmai, Wallahi ni har ma sai da na daga zamanin ma da aka ce ni zan cewa, har sanin cewa mi ma zan cewa, dan abin ƙwarai ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alheri, kamar yadda muke roƙon Allah duk wanda ya zo nan Allah ya maida shi cikin iyalin shi lami lafiya. Allah ya sa kowa ya koma gidan ki kamar yadda ya zo lami lafiya, Allah ya maida shi lami lafiya. Wannan shine maganan ƙarshe da zan faɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, mun saurari a Sheikh Anas Saidu, shugaban Ihya Sunna jihar Tasawa kenan, ya gabatar da jawabin shi na godiya da addu'o'i. To shi ma Allah ya saka mai da alheri. Yanzu za mu gayyato shugaban Ihya Sunna na jihar Maradi gaba ɗai, cewa da Alhaji Rabiu Musa Tela, domin shi ma ya gabatar da jawabin shi da sunan duka shugabanni na jiha. Alhaji Rabiu Musa Tela, ko wanda zai bayani a madadin shi, bismillah. Kenan mataimakin shugaba na ɗai shine Alhaji Taso Muhammad Nagode, shine zai gabatar da jawabi a madadin shugaba Alhaji Rabiu Musa Tela. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا إخوان المسلمين. Yau Allah subhanahu wa ta'ala da ikon shi da yardar shi ya kawo mu wannan gari na Tasawa mai albarka domin gudanar da wa'azi na sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, na farko dai ni sunana Tasi'u Muhammad Nagodi, mataimaki ne na shugaban wannan tahiya tamu ta Ihya Sunna, Alhaji Rabi'u Tela. To, yau Allah ya ba shi iko yana nan zanne tare da mu. Muna godiya ga Allah kuma muna fatan Allah ya ƙara mashi lahiya. Na biyu, muna miƙa sahihiyar godiyanmu ga shugabannin wannan gari Tasawa, wa'anda Allah ya ɗauki ragama ikon wannan gari ya sa hannunsu, da taimako daga Allah da kuma gudunmuwarsu, shi yasa Allah ya ƙaddare mu muka samu muna gudanar da wa'azin nan cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Na biyu, ba za mu taɓa mantawa ba da gudunmuwa wadda sarki wanda Allah ya ƙaddare ya tahi ya kawo mu wagga jiha ta Ihya Sunna. Sarki Ƙani, muna fatan Ubangiji Allah ya mai rahama, Allah shi mai gafara. Abin da ya aikata na alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi cikin mizanin shi. Jihan nan da lungu da saƙonta, babu inda wannan bawan Allah ba a taka da shi ba na kai da'awa ta sunna cikin wannan jihar ta Tasawa. Wannan aiki da ya yi kuma har yau gaya shi ne ke gudana. In kuka ga garin Tasawa bisa sunna, ya bambanta da sauran garuruka. Kuma ba wani abu ba ne ya kawo wannan, gudunmuwa ce wadda Allah ya sa suka yi tsaye suka ba da. Muna fatan wanda ya gaje shi, shi ma yau ga shi gabanmu muna tare da shi. Muna fatan bayan gadon da ya mai, to kuma Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, shi ma ya dage duk inda ake tahiya ta tabbatar da sunna, ya gaji mahaifin shi. Muna mashi wannan fata na alkhairi. Allah Ubangiji ya ji ƙanƙana da imani. Allah ya yi mai cikawa da imani. Allah ya sanya aljanna ita ce makomashi. Mu kuma Allah ya sa mu aikata alkhairin da za mu tarda shi da su. Na uku, Yara matasa wanda ke cikin wannan jiha duka ko kuma duka na Nijar gaba ɗaya. Wannan Nijar yau ga mu muna gwagwarmaya cikinta tare da ku, mu kuma za mu tafi gobe ta ku ci. To kuma wani irin tanadi kuka yi na ɗaukan nauyin da za ku ɗauka gobe? Est-ce que za a ɗauki nauyi da shaye-shaye? Za a ɗauki nauyi da sace-sace? Za a ɗauki nauyi da rashin arziki da wulaƙanta na gaba? Da kuma zaman banza, zaman kashe wando, babu aikin yi, za a ɗauki nauyin gobe da shi? To saboda hakan ga abin da ke gabanku matasa fa mai yawa ne. Ku duba ƙalubale wanda ke gabanku. Yau mu ne muke tahiya tare da ku, kuma gobe Nijar taku ce. Saboda haka ku dage, ku san abin da ya kamata ku yi, don saboda lokacin da Allah ya kawo ku za ku ɗauki wannan nauyi, ya kasance kuna da gammu wanda za ku azawa ga kanku ku ɗauke shi. Saboda haka muna muku addu'a, Ubangiji Allah ya shiryar da ku, ya aza ku ga hanya madaidaiciya, ya ɗora ku ga hanyoyi na alheri. Wallahi ƙasar nan tamu, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mamu arziki da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu. Wannan kwanciyar hankalin fa shi ya sa muke nan inda muke yau. Yanzu yau jihar Maraɗi gaba ɗayanta babu inda babu mutunanta nan wurin inda muke. Kuma kowa cikin daren nan babu mai tunanin in aka tashi daga wa'azin ga bai tunanin wani abin da zai hana shi ya je gidan ya kwan. Me ya kawo wannan? Zaman lahiya ne. Kenan da zaman lahiya ake iya gudanar da komi. Saboda haka mu jajirce, mu dage, mu taimaka ma shugabanninmu, su su riƙe mu da iko bisa adalci, mu kuma mu taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya sa su sauke nauyin da ke bisa kansu. Allah ya tabbatar da alheri cikin ƙasarmu. Allah ya ba mu zaman lahiya, ya kiyaye mu sharri, ya taimaki shugabanninmu, ya kama hannunsu, ya ɗora su bisa alheri. Allah ya kiyaye masu sharri. Wannan shine jawabi na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, an saurari Alhaji Tasu Muhammad Nagodi, mataimakin shugaba Alhaji Rabiu Musa Tela, wanda ya gabatar da jawabi da wanda a cikin shi kun ji irin kiraye-kiraye da ya yi musamman ga matasa, da irin addu'o'in da ya yi ga ƙasa kuma da shugabanni na wannan ƙasa tamu. Shi ma Allah ya saka mai da alheri, Alhaji Tasu Muhammad Nagodi. Yanzu za mu ci gaba inda za mu gayyato ɗaya daga cikin administrateur délégué, wataka ɗaya daga cikin shugabannin da'irori waɗanda Allah ya ba ikon zowa, tunda akwai shugaban da'ira na Mai Jirgi yana nan, akwai kuma sakatare, babban sakatare na da'irar Tasawa. Kenan daga cikinsu za mu gabato ɗai shi gabatar da bayani a madadin sauran. Bismillah.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalatu wassalamu ala ashrafil muslimin. Jama'a, muna muku sallama ta addinin musulunci. Muna muku godiya da kuka zo wanga taro. Kuma muna godiya da kuka gayyace mu zuwa wanga taro. Jawabin da zai yi a sunan AD ba dogon jawabi ba ne. Jawo hankalin mutane zan yi bisa zamantakewa. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani kullum yana ce aka irin wanga taro a ba da gaisuwa. Kuma dangantaka shina cikin irin wanga taro. Zama na duniya wannan uku ne. Duk zaman al'umman musulmi, zama na duniya uku ne: jiya da yau da gobe. Jiya ta wuce, In ka shuka alheri, shi za ka tarda. In ka shuka sheri, shi za ka tarda. A taƙaice, abin da ka yi shi ne za ka tarda. Jiya kenan, in ya wuce, ya wuce. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari kakkai nadama. In aikin da za ka yi zamanto ka ce inda na sani, kan ma ka tarka. Akwai guda kuma shine gobe. Gobe ta wace ce? Sanin gaibu sai Allah. Gobe ba tamu bace. Duk nan da muke, gobe wannan ba tamu bace. Ba mu san me zai faru gobe ba. Yau shine namu. Yau shine farin cikinmu. Yau shine dangantakarmu. Kenan duk abin da mutum zai yi, ɗan adam musulmi, ka yi shi ranar da Allah ya gwada maka wannan. Ka yi dariya, ka yi murna, ka yi farin rai, ka kai baƙin ciki, ka yi zumuntakewa. Wanda ka san ka mishi laihi, ka mishi kurakurai, radda Allah gwada maka rana wannan shine zaka hidda nauyin kai ko girman kai ake cewa, ka tai ka nemi gafara gare shi. Kakka mai da kanka wani abu, kai ba kowa ba ne. Ka kansan kansan kuma ake abin nan. Voilà. Ka yi kanka wannan ƙasa, ka tai ka nemi gafara. Ko yaro ne ya ka mishi laihi, kira shi, yaro kai zo kai. Na ga kana hushi, kana hushi, menene? Waɗanda ne ma jiya ne baka ma daɗin shi ba. To yi haƙuri, ka ji? Allah baka haƙuri. Bai rage ma komi, girma ɗaya zai kara maka. Kenan ni bakin huɗuba na kenan, mu yi aiki da ranar da Allah ya gwada muna, mu so junanmu, mu nemi gafara ga junanmu. Shi zai sa kullum muka ji, muka yi addu'a da cikin farin rai, Allah zai karɓi addu'an namu. Muna da hushin juna, ba mu son juna, kana dariya, haƙori hori, ƙasan haƙori jini, wannan ko kai addu'a banza ne. Kenan mu so mu junanmu cikin farin rai, kuma Allah sai ya kama mana. Bakin jawabi na kenan, insha Allah.
Merci beaucoup. Allah ya saka da alheri.
To, jama'a, assalamu alaikum. A sunana na magatakarda na da'ira Tesawa, kuma da suna Ade da bai sami zawa ba saboda wasu dalilai, muna yi ma wannan jama'a godiya da kuma malaman da sun ka tsara wannan taro mai albarka, sun ka gamanto jama'a ta gari da gari ko ta ƙasa ma da ƙasa zanciya, sun ka zo nan wannan birni namu mai albarka da ake ce ma Tesawa. Muna ƙara masu, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ƙara saka musu da alheri. Paske wannan jama'a da sun hagame shine za mu sanin kenan a nan cikin da'irar mu, ko in ce gundumar mu ta Tesawa, akwai kwanciyar hankali. Don in babu kwanciyar hankali, wannan jama'a ba su taruwa nan wurin ga. Kamar wadda wani waje muke ji. Kenan sai tun nan ma sai mu yi ma Allah godiya. Na saƙon da zani abin ga zuwa gare ku, donc, mu kamar wadda Ade ya ce na, mu ba juna lahiya ko mi za a ca. Kowa ya ba kanshi lahiya. Saboda wannan zaman lahiya shine muka ca wahin da maganar zani ya zama ɗan sarki aka ca ko. Donc, kenan in muka haɗa kanunmu, insha Allah za ku ganin zaman namu ya daɗe. Ba wata fitina, ba komi. Mai tanke kan bai haɗe, shine ga sa wasu ɓata gari sai su shigo su ratsa mu, har su sami ɗaya da cikin waɗanda kanunsu ya ɗan gusa, su sami su biya wasu buƙatotinsu. To, saboda shine muke kullum jan hankalin mutane bisa vraiment a taru kullum in aka sami irin wannan taro ana waye mutane kanu da unhwanin zamantakewa. Kun ga wannan wa'azi ya game jama'a almajirai na ƙasa daban-daban zance ko na jihohi daban-daban. Kenan wani abu na mai alheri kuma mai albarka.
To, muna fatan wannan taro da za a yi, a yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya. Kuma jama'ar da sun ka zo nan wurin ga, muna fata Allah shi mai da kowa gidan shi lami lahiya. To, daga nan zan dakanta saboda akwai wasu gaban su ma su sami abin su. Na gode muku.
Mu ma mun gode. Allah ya saka muku da alheri. Alhamdulillah, mun saurari administrateur délégué na commune ɗin Maijirgi da secrétaire général, babban sakatare na da'irar Tasawa. Allah ya saka musu da alheri da bayanan da suka gabatar. Wakilin shugabanni na ƙasa, wata Kabaro National, ya samu shigowa yanzu yanzu ga, cewa da Sheikh Abubakar Ibrahim Maradi. Za mu gayyato shi domin ya gabatar da nashi sako a madadin shugabanni na ƙasa. A Sheikh Abubakar Ibrahim, bismillah.
Allah ya maido kuma lafiya. Sai godiya ga Allah. Ana mai kyau yake. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, musulmi yan uwa, assalamu alaikum. Wa'azin jiha a garin Tasawa, wanda yau ranar Asabar ce, ina ganin zai iya zama 8 ko 9 ga watan 6 ko watan Jumada Akira na hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka koma shi Madina, shekara ce ta 1447, wanda ya yi muwafaka da zai iya zan 29 a watan yan albashi, wata na 11 da shekaran haihuwa Annabi Isa, shekara 2025. Ga mu a garin Tasawa, an cika alkawali. Ina addu'a malamai masu wa'azi, 'yan kwamitoci, birrika da cikin jihohi, sauran ƙungiyoyi da ke halarto wa'azi, sauran dukkan jama'ar da suka ba da gudunmuwa da shawarwari da dukiyoyinsu, Allah saka ma kowa da alkhairi. Sannan kuma ina kyautata zato ga wannan irin tahiya ta Ahlus Sunna cewa ta yi daidai da abin da Allah ya kira su da shi, da wata sufa ta cewa kuntum khairu ummatan ukhrijat lin nas, ku ne hiyayya al'umma da Allah ya hitar da ku domin amfanin mutane. Saboda haka kenan kuna yawo kuna karantar da mutane gari gari, kwararo kwararo. Allah saka da alheri. Wannan wa'azi ba mu mancewa wa'azi ne na neman taimako, amma kamun mu tafi a gare shi, muna da matan Malam Anas Tasawa, Allah ƙara mata lafiya. Muna da Malam Mukutar Tasawa, Allah ƙara mai lafiya. Sannan muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta ma mai martaba Sarki Kana Mai Gizo, Allah ji kanshi, Allah gafarta mai, wanda ya ba da gudunmawa wajen kahuwar sunna a cikin jihar Tasawa, kuma ya ba da misali ga sauran sarakuna. Allah bi shi da alkhairin shi. Sabon sarki, Allah shi kama mai a jagorancin shi. Sannan mu sani cewa muna cikin lokaci da ake ganin akwai wahala samayya abin hannu, kuma aikin addini ba fasa za a bai da ba mu fasa ci ba, mu fasa sha ba. Saboda haka kenan duk hada-hada da ake, kowace an daure ana yi. Wani zai ganin cewa ya za a neman mutane su kawo taimako a cikin lokacin mai wahala? A'a, wannan ita ce karantarwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ba za a fasa komai na duniya ba, to ba za a fasa addini ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabban shi su kawo gudunmuwa, yaƙi na Tabuka zai kama.
Cikin wannan lokaci suka yi ƙoƙari, kowa ya yi bakin iyawar shi. Wannan surata Ali Imrana ta karantar da mu, Allah ta'ala ya ambaci aljanna, ya ce kamar faɗin sama da ƙasa za a bada ta. A cikin wa'anda ya zana za a ba, sai ya zana da cewa su ne masu ƙoƙarin ciyar da dukiyoyinsu lokacin yalwa da lokacin tsanani. To kaga kuma ciyarwa ma wagga ta yau da gobe, sai Allah ta'ala ya nuna fi yawmin zi masgaba, wato ciyarwa ta hi falala a cikin lokaci mai wahala, sadda ake jin wahala abin, to sannan in ka bada shi ana lullunka maka lada. Saboda haka ne mu sani, maza da mata, ahli sunna sun buɗe mu hanya, duk aikin alheri kowa ya kawo kargon shi, wanda kai dai ba za ka iya gina makaranta ba, kai dai ba za ka iya gina masallaci ba, wasu ayyukan alheri ba ka iya kai kadai, amma an ce kawo gudunmuwarka a sa ciki, an taimake ka. Saboda haka sai mu ƙoƙari mu kawo. Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi tsere zuwa ga neman gafara ta ubangijinku. Kenan Allah ta'ala ya kira ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi, wanda faɗin ta sammai da ƙasa. Sai aka yi tashbihi baligh, ba sa ma kafin tashbihi ba irin yadda aka sa shi a suratul Hadidi. Sai aka ce faɗin ta sammai da ƙasa, a gama sama da ƙasa, samman ga duka bakwai da ƙasa bakwai, ko kuma ƙasar gata mu, a gama faɗinsa a ce duk kare ne, ilo ne da za a gini maka gidanka. Irin yadda mu ke nan al'adar mu yanzu, kuɗi bai da mutum ke ɗiba ilo guda ko ilo biyu ma ya gini, duk gida ne, ko da dai zai bar ma aljanu saura, shi dai yana kwalliya da wannan babban gida. Sai aka ce to in dai ka yi ƙoƙari da dukiya da kaza, to gobe za a baka aljanna kamar faɗin sammai, ba sama ɗaya ba. Kaga ko da dai kamar faɗin ƙasa ga ta Nijar aka baka gida cikin aljanna, ai kaga ka samu falala, bale a ce dai faɗin sammai. Sammai ma aka yi magana, arduhas samawat, ba wai sama'i ba, a'a, samawat. To da an ce samawat a Qur'ani, to bakwai ɗin nan. To saboda haka akwai falala. Sai muka gota, sai aka ce uiddat lil muttaqina, ita an tanade ta ne dan masu tsoron Allah. Su ne masu tsoron Allah nan? Sai fassara su, yace su ne allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i, su ne masu ciyarwa lokaci na yalwa da lokaci na tsanani. Kenan lokacin yalwa, gwargwadon yalwa ka gwargwadon abin da za ka bada. Lokacin tsanani, gwargwadon same ka gwargwadon abin da za ka bada. Mu sani cewa wasu mutane lokacin tsananin ga yanzu ma ne suke samun arziki, wani bana ne, bana bana ne ma ya arziki. Kenan shekarar ita ce ta dace da shi wani. To saboda haka Allah ya kira mu ga wannan, sai mu karɓa. Sahabbai kowa ya kawo taimakon shi cikin wannan lokacin tsanani. Abdurrahman dan Auf ya kawo 8,000 na dirham. Wannan Usman ɗan Affana, ruwayoyi suna zawa da abin da ya kawo. Ya kawo dinari 10,000 da raƙumi 300 da doki 50, duk ya kawo ya bada gwargwadon samun ya shi a lokacin. Wani ya kawo rabin dukiyar shi, wani ya mai dirhami 3 bai ga cewa dan an bar shi da diyawa ba zai kawo ba, shi ma sai kawo dirhamin shi 3 ya bada. Allah ya san samaye shi. To wannan kenan. Dugo na magana na biyu wanda zan iya kawowa shine, jama'a musulmi, arme ibada ne, kuma babbar ibada, ba ka iya rayuwa sai da ita. Saboda haka kenan mu sauƙaƙa al'amuran arme tsakaninmu, saboda sake-saken arme ya bar yawa, ko kuma makara ba arme kuma ta bar yawa. Kenan malamai uwaye ne ku, yan kasuwa uwaye ne ku, hukumomi uwaye ne ku. Kenan dukka wa'anga mutanen na zana duka uwaye ne. To ya kamata a ce mun gama mun sauƙaƙa ma kan ma al'amarin arme tsakanin su maza da mata. Duk abin da zai zama ƙwaruwa a kalle shi zai zama tarnaki ga ɗa namiji wajen arme, a sassabta shi. Duk abin da zai zama tarnaki ga uwayen ɗiya mata, mu sassabta mutu. Saboda haka mu sani musulunci ya sauƙaƙa arme. Duk mun ga wata matsala ciki, mu muka kawo mu. Kafin mu tafi ga hadisai, hadisi guda in mun ɗauko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arme wanda aka yi samun sauƙi cikin al'amarin shi ya yi albarka. Ya kamata mu kula da wannan magana. Duk wanda aka akwai armamakin da ake wasu abubuwa na saban Allah ciki, wanda ko a sha wata wahala ciki, sai ka ga Allah ya kawo alloba cikin arman, ko arman bai daɗe bai mutu, ko a rasa samun haihuwa, ko a rasa samun zaman lafiya. To ya kamata mu kula. Abinda zan kawo in ba da misali nan, Kahin in karanto dalilai na Malikiya, mu a can Maradi yanzu armi ya ƙara wahala. To a Tasawa ma suna da al'adunsu na armi wanda suna da wanda ma ba mu da irinsu. Na farko, taro na tattara jama'a kai kuɗi, to ya kai ga yana zama dalilin rashin lahiya na uwayen diya mata, ko yana zama dalilin mutuwa. Wata mata a garin Maradi, diyarta ta ce ango zai kawo jikka 300, ta je ta ramto jikka 150, aka zo aka yi abincin tarbe. Da ango ya zo da jama'a, ango suka zo, sai suka zo da jikka 300 maimakon 700, sai aka kawo 300. Ko da aka ce mata 300 aka kawo, ita da ta kashe 150. To yanzu sauran kuɗin arme nawa ne? 150 suka yi saura. Sai ta faɗi ta suma. To kaga wannan, kaga an jawo matsala. To saboda haka kenan mu ɗauki matakai wajen hatta gayyata jama'a masu yawan da gayyato zai zama matsala, ba fa dole ba ne cikin arme. Abdurrahman dan Auf ya yi arme a garin Madina, manzo Allah bai san yayi ba. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da alamun arme, alamun angwanci, ya ce kai ya aka? Sai ya ce arme ne. Wa ka arma? Ya ce wata mata na arma cikin garin Madina. Nawa ka ba da sadaki? Ya ce kaza. Ce to kai walima ko da da karamar dabba ne. Kaga an sauƙaƙa abin. Wata mata a nan cikin ƙasar Tasawa, ba zan faɗin garin ba, ita kuma ko da aka ce ga amara nan ta yi da kayan da kawo kuɗin armi, da gabanta ya faɗi, ta faɗi ta suma, sai da firan sun Maradi. Ƙarshe ita mutuwa ta yi. To ita ba sani ba menene kada mata gaba haka ya faru. Shin irin abin da ya kada ma waccan gaba ne aka yi likita da ita shine ya same ta? To ya kamata a ce mu yi karatun ta nasu. Diba Malikiya mai risala cewa wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin. Abu uku ne ya zana ce su ne armi. Inda aka same su armi ya samu. Shan arman na hanyar gona ne za a ɗarma shi, ko hanyar kasuwa ne za a ɗarma shi, duk inda aka ɗarma shi yayi. To mu sauƙaƙa arman nan. Ahli sunna ku ne za ku kawo sauƙin nan ya juna ku, wasu su gani su koyi da ku. Yadda kuka gwada yadda ake itikafi aka yi koyi da ku, yadda kuka gwada a ƙiyamun laili da dare da ibada ƙarshen Ramadana aka yi koyi da ku, yadda duk ko zo ko koya mutane karatun Qur'ani da tajwidi suka karɓa, to wannan ma ku za ku shiga gaba ku gwada a gani, sannan mutane su samu sauƙi. Saboda haka kenan mai risala kun ji abin da ya ce. In ka tafi cikin Mukhtasar Khalili, ciyayi wa rukunuhu waliyin wa sadaqin wa mahallin wasigatu, bakin su kenan. Rukunnan arme ya ce waliyi, sadaki. Kai wancan ko ban fassara shi ba? Wancan na risala na fassara shi da Hausa. Waliyi da sadaki da mahalli. Mahalli shine miji da mace, ya zan akwai ango akwai amarya. Wasiga da siga cewa na baka kace ka karɓa, ya ce wanga su ne arme. To amma yanzu duk gaggabo abubuwan da muke gaggabawa su zan matsala. To ina muka jawo maka mu wannan? Sannan al'adun da muke sawa sharɗi ne in ka armi ɗiyan mutum dole, kuma bayan kana jiran sai ya maka gadaje da tukane da kayan shinhuda, kuma kana nan kana jiran sai ya baka kuɗin sallama. Mu Maradi akwai wanda malami ma ne ya saki yarinya, ya ce tunda ba ba shi kuɗin sallama ba shi ya sake ta haddada. Daidai ne haka? Saboda Allah annabi ya ce ai haka. Nawa annabi ya ba Aliyu radiyallahu anhu? To ahli sunna in akwai laihi kan ku yake, dan ku ne za ku buga hanya abi. Sannan akwai cewa kuma in ta haihu kuma ana jiran uwaye, kuma sai sun yi gara. In kana da ɗiya biyar ko fiye da haka, to kakani za ka yi duka ita musu gara sun haihu lokaci guda. Kuma kai ɗan ga an haihe shi, kakannin nan sai ka ce ba su da iko kai ne ko yaye sai ka yarda a kai, amma kuma kai ka yarda su yi wahala tare da kai game da haihuwar ɗan. In ta ɗauki ciki hankalinsa ya tashi. Sannan wani ma son yake yi in matar ta ɗauki ciki babanta ya ba shi rago ko uwarta ta ba shi rago. Kai tsohuwa tana da kurku cikin kasuwa tana sai da daudawa, amma wani na can mai ƙarfi kwance yana jiran in shi kanya ta haye ko kuma da ya ta haye wannan zuwa ta tsohuwa a ɗauki ke ta a kawo mishi. Ba daidai ba ne wannan.
Malamai a shiga wa'azace-wa'azace wajen kwatanta ma mutane, kada mu zo a samu ƙyamar haihuwar ɗiya mata yadda Larabawa tarihi ya nuna ba mai ƙamna a haihuwa mai ɗiya mace. Shi kawai ɗiya mace in babu ta kuna ganin rayuwar tana yi, maza gurguzu ga gari su kaɗai ba mata kuna ganin rayuwar tana yi? Ba natsuwa ciki. Saboda haka kenan ibada arman nan banda cewa ibada ce, akwai wani abu kuma mai gyara ka wanda ba za ka iya rayuwa kai kaɗai ba. To amma uwayen ɗiya mata mu tausaya musu. To ina ganin sai in tsaya nan saboda a makare muka zo, kuma ana ganin kamar wuri ya ƙure. Sauran shugabanni ba su yi bayani ba. Muna fatan kowa da kowa Allah saka ma kowa da alkhairi. Malamai kuma wa'azin da suka yi tun daga bayan la'asar zuwa yanzu baki ɗayansu Allah saka da alkhairi, kuma Allah sa al'umma su yi aiki da shi. Kuma muna buƙatar mutane su ci gaba da addu'o'in da duk suke game da Allah falfaɗo da arzikin ƙasarmu, kuma Allah shi falfaɗo da kasuwancin ƙasarmu, kuma damuna da muka samu Allah sa a ci ta lahiya, Allah kwaɓe alloba, duka nau'in alloba Allah shi kwaɓe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Mun saurari a Sheikh Abubakar Ibrahim, shugaban majalisar malamai na ƙasa gaba ɗaya a ƙarƙashin wannan ƙungiya Ihya'us Sunna. Kun ji irin jawaban da ya yi da irin jan hankalin da ya yi musamman akan matsalolin tahiyar da aurace-aurace ga wanga lokaci namu. Irin yadda ya nemi da ku ahalus sunna da ku zamanto misali wajen kawo sauƙi akan abin da ya shahi aure, akan yadda za a yi shi daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muna so ku ƙara gyara zama, ku karkaɗe kunnuwanku, saboda za mu ba mai martaba Sarkin Tasawa magana kamun mu je ga préfet wanda zai jawabi na ƙarshe da sunan shugabanni na ƙasa gaba ɗaya. Za mu gayyato su domin su isar da gaisuwarsu da kuma irin addu'o'insu. Mai martaba Sarkin Tasawa, Alhaji Mansur Kana Mai Gizo, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a al'ummar musulmi gaba ɗaya, bayan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da iyalin shi, ga al'ummar musulmin da take nan ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wanga babban taro na al'ummar musulmi wanda yake tara wagga al'umma mai albarka ba don wani abu ba sai don darajar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kaɗai. Daga muna jin labarin za a wanga babban taro, sai gashi Allah ya ba da iko an halatta, kuma an zo daga ko'ina saboda a ƙara ma addinin musulunci ƙarfi, saboda a tabbatar da Alƙur'ani gaskiya ne. Al'umma ga mai daraja wadda babu wanda zai iya tara ta a wanga wuri sai ikon Allah, wadda ta yi imani da addinin musulunci shine addini wanda an ka aiko ga duniya gaba ɗaya, saboda gaskiya ta tabbata, tsoron Allah ya tabbata, taƙaita Allah ya tabbata, son juna, zumunci, alheri da kamannin haka nan dukansu tabbata a cikin rayuwar al'umma gaba ɗaya. Jama'a, a sunan sarakin jihar Maraɗi gaba ɗaya, a sunan al'umma maza da mata na jihar Maraɗi gaba ɗaya, a sunan wa'anda ba su samu sun ka zo ba, ba don saboda komi ba, saboda Allah bai yi nihi ba, ina miƙa kyaukyawar godiya da gaisuwa a sunansu Ga duk wa'anda sun ka ba da gudunmuwa da wani ƙoƙari saboda a yi wanga taro, wanda dama kyonta kamar yadda préfet ke faɗi mu a ce in an yi shi yanzu nan da wata 3 ma a ƙara yin wani. Mun gode ma shugabannin wanga ƙungiya da sun ka zaɓi Tasawa, saboda Tasawa dangi ne na ɓangaren uba, dangi ne na ɓangaren uwa, dangi ne na addini. Mutanen yarda ne, mutanen amana ne, ƙannenku ne, yannoni ne, uwaye ne, aminan ne, abokan aiki ne, kuma amintattu ne, maza da matansu. Mu dama mun saba in muna jawabi bayan na sannu da zuwa, muna ƙara kira ga kanunmu mu maza na mu riƙe amana wadda Allah ya sa hannunmu a matsayinmu na uwaye, a matsayinmu na ɗiya, a matsayinmu na magabata, a matsayinmu na malumai, a matsayinmu na almajirai. Wace amana ce wannan? Dama da na samu ziyara ta malumai wanda sun bani labari za a wanga taro, na haɗe musu muna buƙata a jawo hankalin al'ummarmu fuskan riƙon amana, amma ko da ma ban kai ga waɗe musu ba, wace ce cikin su nake son su yi magana bisa ita. Bawan Allah da ya sauka kahin ni ya taɓo wurin amana na mata da iyalinsu. In mu miliyon 1 ne nan, dukan mu ɗiya mace ta aihe mu. Ku diba nan ku gani, ɗiya mace ta aihe mu fa, amma in an ka diba nan, yamu yamu maza kaɗai ake gani, ba a ganin su. Kahin in zo nan akwai ɗiya mata guda biyu dan ce zan zawa wurin wa'azin da tambaya ta sun kai, har mata suna zawa an ba su izini su zo. Muna kama ƙwarai da gaske yayin da Ubangiji ya darata ɗiya mace, har ya kai ɗiya mace ta aihi wanda sabilin shi, ta hanyar shi mun ka son addinin Musulunci, ta hanyar shi an ka sauko Alƙur'ani, mu ya karantar da mu Alƙur'ani, ɗiya mace ta aihe shi. Duk manyan-manyan malaman wanda muke ji a duniya, daga wani lokaci har zuwa yau, har zuwa gobe, ɗiya mace ta aihe su. Duk tamakanmu a matsayinmu na masu ilimi, na jagora, na masu hali, na masu haɗi ana ji, duk ɗiya mace ta aihe su. Ba wanda nake tsammani zai addu'a ko na tsakar dare ko na ranar Juma'a ko zai sujada ko zai kaza, ko ana ruwa ko asuba ko da dare ko yana cikin balaguro zai addu'a bai ma uwaye ba, hatta ma wadda aihe shi, wadda riƙe shi wata 9 a cikin cikinta, tana wahala da shi, tana naƙuda shi, an sani ba a sani ba, ita ta sani, Allah ya sani. Kuma wadda in Allah ya sa ka arme ta, in ka juya nan ba lahiya ita ce, in ka juya nan kana buƙatar abinci ita ce, in ka juya nan kana buƙatar ruwan wanka ita ce, in ka juya nan kana buƙatar biyan buƙata ita ce. Amma bai hana muna musu irin tattali, muna musu irin riƙo wanda wata rana abun in suna yawan kawo kuka wurina a matsayina na mai shari'a, abun na sa ina ƙara tausaya musu ƙwarai da gaske, kuma ina ganin laihin mu maza. Mu yi ƙoƙari don kan ni shiga cikin dogon jawabi, in ƙara roƙon kanmu a wa'anda matsayin wa'anda Allah ya ba mu kiwo na ɗiya mata, mu riƙe ɗiya matanmu, matsayin matanmu, matsayin ɗiyanmu, matsayin danginmu, riƙe amana su duniya. Ko abun ya zama alheri a lahira. Dama dukansu amana ne Ubangiji ya sa su hannunmu. Muna yawan musgunta musu ƙwarai da gaske. Kuma na ari bakinsu na kai wanga saƙo gare ku saboda a ƙara tausaya musu, a ƙara kama musu, a ƙara gyara musu, a ƙara ba su dama.
Su ma wagga rayuwa da suke yi tare da mu, su ji daɗinta, tun da ina cikin masu imani da duk wanda matar shi ke taya shi addu'a, take cewa in za ka hita misali, ta ce ma Allah ya kama ma, Allah ya baka sa'a, Allah ya sa abin za ka zuwa nema ka samu, Allah ya baka abin da za ka ba mu, Allah ya ruwa ma asiri, wurin za ka taya Allah ya kai ka lahiya, ya maido ka lahiya. To insha Allah rabbi, amana ke roƙon Allah, shi ya ba da ta amana gare ka, kuma amanan na roƙon shi ya kama ma, ya kare ka, ya taimaka ma, ya sulhunta ma, duk abin da kake nema ya zo ma da sauƙi. To wannan addu'an Allah da Ubangiji ya yi shi ta, wataƙila ba za ka gani yana kake so ba, amma sai wani alheri, wata kariya, wani rihin asiri ya zo ma, sai ka rasa ta hanya ta zo ma. Kai haka shi ka samu abun, in ka kawo sai ka ɓoye cikin gida, ba ka san wata addu'a ka samu abun ice nan tsaye gaban ka. Bayan Allah nan mu taimaka musu, tun da an ka ba mu su an ce amana, mun ce mun doka muhalli, mun ce za mu ba da kaya bakin gwargwado, mun ce za mu ba da abinci bakin gwargwado mai kyau, mun ce za mu ba da ilimi, mun ce za mu koya musu hankuri, mun ce za mu yi da su. To alƙawalin nan mun ka ɗauka nan da shekara 1000 inda Allah ya sa muna tare, to alƙawalin nan yana aiki. Kun ga muna nan suna gida tare da yara suna mun kiwon su ko? To amana nan tana nan tana aiki, ba tsaya ta yi ba, kamar agogo tana tana ta juya, tana tana ta yi, tana tana ta yi, tana tana ta yi. Mala'iku na rubuta wanda mun kai na alheri, mala'iku na rubuta wanda mun kai na shegi, ko da ma Ubangiji mai gafara ne kuma mai jin kai, kun babu wanda yi shigawa, babu wanda yi jin kai. Allah ya ba mu ikon riƙe wannan amana. Allah ya sa wa riƙon wannan amana ta zama warin shigan mu aljanna. Yayin da Allah ya haɗa mu nan don zumunci, don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don aminci da Alƙur'ani mai girma, Allah ya haɗa mu a haka nan a aljanna. Duk al'ummar ta rigai mu gidan gaskiya, hatta ma al'ummar musulmi, Allah ya mata gafara, Allah ya mata jin kai. Uwayenmu, kakanninmu, ɗiyanmu, danginmu, wanda sun kai mu gidan gaskiya, Allah ya sa suna can tare suna ma Allah godiya da irin ni'imar da ya musu. Ya ba mu guzuri na alheri na albarkashi don mu tarda su in namu lokaci yayi. Ya ba mu ikon kyaukyawar fahimta addini da aiki da shi. Ya ba mu kyaukyawar rabo duniya, ya ba mu kyaukyawar rabo lahira. Ya gafarta mu zunubanmu da kurakuranmu. Ya sa duk amana da ya ba mu a hannunmu mu riƙe ta cikin aminci, cikin yarda shi. Ubangiji Allah, babu wanda ya isa bauta ma da gaskiya sai kai. Ubangiji Allah, ka sa mu cikin masu bauta ma da gaskiya. Ka sa mu wanda mun ka zo duniyan nan kadai don mu bauta ma akan gaskiya. Ka sa mu bauta ma akan gaskiya kuma ka amshe mu akan gaskiya. Ka amshe mu kan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka sa Alƙur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su zama shaidun. Ka sa mala'iku su mun kyaukyawan albishiri tun da kabarin. Ka ba mu ikon ba da kyaukyawan amsoshi ga tambayoyin za a mu lokacin mu ya zo. Ka sa mu zamna lahiya, ƙasar mu ta zamna lahiya. Ka sa shugabanni na ƙasar ga gaba ɗaya, hatta ma na ƙasashen addinin musulunci gaba ɗaya, su yi adalci, su tausaya ma bayan Allah da an ka ba su aiki, ka kama musu sauke nauyin da yake a kansu. Saboda wanga matsayi da Allah ya ba mu, ba dan mun yi wa'ansu ba isili, ba dan mun yi wa'ansu ilimi ba, ba dan mun yi wa'ansu ƙarhi ba, ba dan mun yi wa'ansu abin duniya ba, a'a, saboda Allah shi ya san abin da ba mu sani ba. To ka sa wanga milki da ka aza musu kan shi zama alheri gare mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun saurari mai martaba Sarki Alhaji Mansur Kano Mai Gizo na Tasawa. Addu'o'in da ya yi, Allah ya karɓa. Mun ji ya yi kira, kuma Allah ya sa mun fahimce shi, kuma Allah ya taimake mu da aiki da kiran nan da ya yi bisa ga abin da ya shahi kiyaye amana ta iyalinmu. Alhamdulillahi, Wannan jawabi da sarki ya yi, kamar da sauran suka yi duka, Allah ya saka musu da alheri. Yanzu mun zo ga jawabi na ƙarshe. Kenan, à présent, nous allons inviter Monsieur le préfet du département de Tessaoua pour le discours de lancement de ce prêche régional wanda muke ce ma wa'azin jiha. Kenan za mu gayyato gwamna mai daraja na Tasawa domin ya gabatar da jawabi wanda a hukumce shi ne jawabi na ƙaddamar da wannan babban taro na Musulunci. Kuma zai gabatar da wannan jawabi da sunan shugabanni na ƙasa, wanda a samansu akwai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar, Alhaji Abdourahamane Tiani. Monsieur le préfet, bismillah.
To, jama'a al'umma, salamu alaikum. Sai dai a gafarce ni kadan muryana game da lokacin. Donc, za mu fara da kai godiya a duk wanga al'ummar da ya taru nan wurin ga, a wanga hili, game da wannan wa'azin da Association Ihya'us Sunna ya shirya na jiha, an ka zabi wanga gunduman namu na Tasawa. Muna ma wanga kungiya godiya da wanga tsarin da sun ka yi da ce ba da dama a samu irin wanga taro mai albarka, taro mai mahimmanci, taro na sa abin da ya hi mu komi gaba, shine addininmu, addinin Musulunci. Taro irin wanga, mu a matsayinmu na shugabanni na gunduma, taro ne da yana faranta mu rai, domin mun san abin da duk za a haɗi nan wurin ga horo ne ga al'umma, buɗe hanya ne da ganewan mutane bisa abin da ya sha musu kai. Zaman da nake yanzu, duk malaman da sun ka biyo nan, a shugabannin kungiyan ne, a wa'anda an ka gayyato ne nan, maganganun da suke yi, batutuwa ne da suke yi na ja hankalin mutane bisa abin da yana da mahimmanci gare mu. To, kenan godiya muke, kuma wanga irin taro muna so a ce ba a ɗauki lokaci da yawa ba a maimaita. A maimaita domin dama ne gare mu, dama ne ga shugabannin addini a ba al'umma abin da yake da bukatar shi yanzu, shine sani da gwada hanya. Muna cikin lokaci yanzu a wanga ƙasar namu da sanin kowa ne shugabannin kasa da a harkansu Général d'armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister da duk waɗanda ke kama musu sun ka mai da Musulunci cikin martanin shi. Sun mai da Musulunci cikin martanin shi, domin nan Niger kullum muna gai, kowa ya san da yawancinmu an ce 99,99% musulmai ne. Amma kahin zawa CNSP gabaci a ce wannan magana. An zama lokaci da musulmai, shugabannin addini ba su ba shugabannin kasa.
Ba shugabannin waɗanda suke jagorancin kasa, don 'yan siyasa ne, makaryaci ne, ba ruwansu da addini. To wannan canjin da anka samu ya kamata kowa ya gane. Kowa ya gane inda anka nufa yanzu. Kasanmu Nijar, kasan musulmai ne, shugabanni sun gwadi da kasan na musulunci ne, kuma musulunci za mu sa gaba, tunda musulunci shi ne ke kare mu. Muna tune da ranar da anka ce za a kawo mu hari. Président bai ce sojoji ku tai ku dauko bindiga kadai ba. Bai ce mutane ku dauki tenue ku sa. Cikin hangensu sun ka hito sun ka ce ma 'yan kasa, mu musulmai ne, Allah ne karhinmu, ku roki Allah ya kare mu da mutanen nan mazalumantai. Kuma da anka yi haka mun gani a kasa, duk mutanen nan sun yi kunya, ba a yi harin nan ba, kuma ga mu nan cikin kasanmu zamne lahiya lau. Kenan muna da shugabanni da sun ka ba addini mahimmanci, sun ku gwada muku kullum ana kira ga al'umma a yi addu'o'i, a yi sallah, a karanta Kur'ani, a yi ma kasa roko, mu zamna lahiya. Allah ya raba mu da makiyan kasanmu. Allah ya bude muna kasanmu ya ci gaba. Allah ya raba mu da wannan nasaru azzalumai da sun dade suna nan suna shirya mu wahala. To, duk wannan abu ne da ya kamata a matsayinmu da musulmai mu yi nazarin wannan abubuwan. Mu san da yau iko ne gare mu da yana tare da musulmai, ba kaman baya ba ne. Kenan mu ma mu zan musulmai da muna tare da iko, mu kama musu yanda ya kamata cikin wannan gwagwarmayan, domin in sun yi nasara, kenan musulunci ne zai nasara cikin kasanmu. Kenan wannan yana kira gare mu a matsayinmu na musulmai, mu bi wa'annan shugabannai, mu yi nazari abin da suke tambaya gare mu, iyakacin gwargwado kokarin da za mu iya yi, mu yi shi. Yanzu na ji malam yana batun taimako a matsayinmu na al'umma, mu taimaka da ba da gudunmuwa cikin wani abu mai mahimmanci ma al'umma. Mun san da wanga shirin da kun kai yawanci ana tara kudi, ana gina masallatai inda babu, ana wasu abubuwa, rijiyoyi, abu amfanin al'umma. To wannan kun gani bai dade ba shugaban kasa ya yi kira a duk al'umma, duk inda mutane suke, yakin da muke da wannan nasaru mushrikai, ya kamata mutane su gane in babu kwanciyar hankali ba mu cikin waranga muna wa'azi, muna wasu maganganu. Yakin nan da ake yi, 'yan kasanmu ake kashewa da matsayinsu na sojawa. Kenan su wa'anda ke wannan yakin da sunan addini suke yi. Kowa ya sani da wa'annan mutane ba addinin da ya kamata suke gayi ba. Azzalumai ne kuma abokai mushrikai nasaru ne. To, wannan yakin mutanen nan sun hi mu kayan yaki. To, in mun ce muna so mu samu incinmu da zai ba mu dama mu yi addininmu yadda muke so, ya kamata a ce mun yi kokari da ba da gudunmuwa cikin kokarin nan da gwamnati ke yi a samu ma sojoji makamai na yin wannan yaki. Kar in ce ni ba ruwana, ni musulmi ne, ni wannan ya shahi su da suke can. A'a, wannan erreur ne, nasaru sun ce bai kamata ba. Abin da duk ya shahi tahiyar da harkokin kasa, ya kamata ku musulmai ku sa kanku ciki. Kar ku ja da baya ko ku yi wani lissahi a wanga haka ya, a'a. Ya kamata dukkanmu 'yan kasa mu kama yadda ya kamata, domin wannan nasaran ko ba komi a gare ku, Ya sa kun samu shugabanni masu kiyaye muku da addini, masu ba ku karhi cikin yin addinin da kuke gayi. Kenan abubuwa ne da mutane ya kamata su gane su, su kama addu'o'in nan da ake tambaya, mutane su ci gaba da yi. Fi sabilillahi, shugabanninmu suna da wannan yarda da wa'annan addu'o'in su ce taimaka mu cikin kasan ga. Kenan kokari ne da ya kamata mu mu yi don mu taimaka musu. Duk wani abu da anka tambaya, kan mu zamna cikin matsayinmu da a'a, mu wannan abun bai shahe mu ba, a'a, a yi kokari na kama musu, domin ko cikin musulunci ko wanda ba musulmi ba, in yana yaki maciyanka, ya kamata ka kama mishi ya yi nasara da shi, balle dan uwanka musulmi. Kenan duk wannan mu hidda wani bambanci tsakaninmu ko wani lissahi, a mu wanga bai shahe mu ba, mu ba da karhi, mu yi yadda ya kamata a ce wanga kasan namu, arzikin da Allah ya ba mu, mu yi amfani da shi don yau dinmu da gobenmu, tun da baya dai sun hana mu. Kenan wannan shine kokarin da ake gayi cikin wanga kasan, da irin wannan mambarin yana ba mu dama mu tattauna da al'umman musulmai da wa'ansu matsaloli da ake fuskanta cikin al'umma, kamar yadda dazu na saurari mai martaba ya ambata nan yanda harkan mata ba a ga musu adalci. Mu mun so ma a ce irin wannan taro in za a yi, a tuntube mu, mu dan ba da irin wannan thème da tare za a zo a mobiliser mutane, a yi musu jawabi yanda ya kamata, domin mun san yanda ake sauraron malam, ba haka ne ake sauraron préfet ba. Kenan kuna da matsayi, kuma ku abokin tahiyanmu ne. Mu duka abu guda ne munka sa gaba, gyara tahiyar da al'ummominmu. Kenan ya kamata a sa hannu cikin hannu. Gaskiya mun gode, mun gode muku da wanga taron da kun kai da kokarin da kun kai. Allah sa mu wannan taron albarka. Allah sa abubuwan da ake ambata nan mutane su ji su yi amfani da shi. Kuma Allah sa ba da dadewa ba kun komo mun yi kuma wani taro nan. Na gode muku.
Alhamdulillah, mun saurari mai daraja mai girma Monsieur le Préfet na département ɗin Tasawa. Mun saurari kuma irin jawabin da ya yi, da irin kiraye-kirayen da ya yi, da irin gargaɗin da ya yi, da irin jan hankalin da ya yi na dukkan mu gaba ɗaya, kowa ya bado tashi gudunmuwa irin yadda za a kare martaba da darajar wannan ƙasa tamu da neman ci gabanta, insha Allah. Mun zo ƙarshen bayanunnuka kenan. Yanzu zan ba da magana ga Suleiman ya gabatar da, kamun mu haɗa muku wurin da za a yin taro na gaba. Amma kamun sannan za mu cewa daga cikin godiya da muke yi ma sarakuna da sauran shugabanni da suka zo nan, to kuma su ɗan jure kaɗan, yanzu za a gabatar da malam da zai ƙaddamar da gidauniya ta neman taimako, domin su shaida ko da yaya ne dai su ɗan ƙara mu haƙuri na sauraren irin jawabi da irin yadda za a gabatar da wannan gidauniya ta neman taimakon kamun suke tahiya. In kuma akwai uzuri, to mun yahe musu, sai mu nemi kaɗan waɗansu daga cikin shugabanninmu su raka su. Amma dai in zai samuwa ne, to alhamdulillahi, a ƙara karrama wannan zaman taro wanda ana yin shi ne na faɗakar da musulmi kuma tare da neman taimako na wasu ayyuka na ci gaban musulunci a wannan garin Tasawa. Suleiman, shugaban agaji, bismillah.
Assalamu alaikum, 'yan uwa musulmi, a gaggauce. Kenan kamar yadda yake wannan wa'azi, duk inda ake tsara shi, ana tsara shi da ba da taimakon jini Don a taimaka ma wasu 'yan uwa da suke kwance a cikin likitoci. To, ƙarƙashin wannan neman gudunmawa na jini, yadda ya gabata, ga irin sakamakon da aka samu, ko da yake a gaskiya mun samu ƙaramcin kayayyaki na aiki da abin yana iya wuce haka. Na salkuna na sa jini. Kenan ɓangaren mata an samu mace guda bakwai ta ba da jini. Sannan ɓangaren, ko in ce tun da tare da agaji ne, in ce civil ko kuma farin kaya, an samu mutum 36 ya ba da jini. Sannan ɓangaren 'yan agaji, ko in ce porteur de tenue, secouriste, an samu mutum 83 ya ba da salkai, ko ya ba salkai. Kenan a gaba ɗaya an samu salka 126. Muna fatan duk wanda Allah ya sa ya bada, Allah ya karɓa mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan wani ɗan tsokaci kaɗan, da yake shi wannan wa'azi neman taimako ke da kwai ciki. To abin mamaki, yanzu daga cikin agaji wani yana tahiya, sai ya kiran ɗan agaji ya ce zo, sai ya miƙa mashi ya ce an shi taimako ne na wa'azi. Ɗan agajin ne ya ƙirga wannan kuɗi, sai ga kuɗi ne jikka 110. To abin da ya sa muka wannan magana, don wannan ba Allah ya tabbatar cewa wannan sako da ya ba da hannun ɗan agaji, saƙon ya zo, jikka 110 ga su ya kawo su. Muna fata Allah ya karɓa mai, Allah saka mashi alheri. Wannan taimakon jini kuma da ake badawa, ƙoƙari ne ake wanda duk wata 3 zuwa wata 3 ana yin shi. Farko an fara wannan taimakon jini 2016 a garin Mayahi aka fara. To tun daga 2016 kenan duk wata 3 zuwa wata 3 ana bada shi. Kuma mahi yawanci ana samu da yawa. Ina kyautata gidan Rinji da aka yi an samu salka 156. Kuma da sauran wurare dai muna fata Allah ya karɓa mu duk wanda ya bada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, kenan wannan bawan Allah har ya buɗe gidauniyar ma kamun malamin ke zuwa kaddamar da wa'azin jiha na gaba za a yi shi a garin Jiratawa cikin jihar Madarunfa insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, kada in mance in fara da wannan. Akwai carte ta ɗan agaji Abubakar Uzairu ya yadda ta, wanda Allah sa ya gani to ya kawo nan wurin mumbari, wurin 'yan agaji ya bada. Abubakar Uzairu, carte ce ta 'yan agaji. Alhamdulillah, mun saurari Sakatare Suleiman Abdallah ya gabatar da shugabanni sun gabatar da mana bayani mai gamsarwa. Allah ya saka musu da alkhairi dukkansu gaba ɗaya. 'Yan uwa musulmi, a taƙaice, a taƙaice, a taƙaice, kahin in gabatar da mai wa'azi, ina son duk wanda ke nan dan Allah ya buɗe bakin shi ya ce Allah ya ma marigayi Sarki Ƙane na Tasawa gafara. Allah ya ji kansa, Allah ya mishi gafara. Ai na ce na ga ɗan nashi, amma fa ba a tashi ba, ba a tashi ba, saboda wannan bawan Allah ya yi jihadi, ya yi jihadi, ya yi jihadi. Nan Tasawa sai mu tashi tare da shi mu yi kwana wajen 20 cikin daji, inda muke kwana nan yake kwana, sai mun ƙare mu taho gida. Allah ya saka mu. Amma Alhaji Bashir Tasawa a yi masa addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya shiga. Da sauran ƴan uwa musulmi gaba ɗaya. A taƙaice da wa'azinmu na gaba shi ne Sheikh Hamza Lawali, wato tare da Alaramma Aliyu Habibu, dukkan su daga Maraɗi za su yi mana bayani akan falalar infaq fi sabilillah. Malam Alaramma Aliyu Habibu, bismillah.
Allô? Oui, ça va. Yarima, ina gajiya?
Assalamu alaikum. Kafin Allah ya Tunatarwa ga 'yan agaji.
Eh.
Domin idan aka kai lokacin da za a zagayawa a karɓi neman taimako cikin jama'a, idan malami ya fara bayani ne, za a kewaya.
Ha?
To. Aha. Aha.
Alo?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na gane, na gane.
Ka yi da kamera HD ce ta fi ɗauka.
Na gane, na gane.